Umar M. Sharif ɗana ne kuma ƙanina, cewar Hadiza Gabon. Cikakken bayani kan kama Hamdiyya Sharif da ake zargin gwamnatin Sokoto ta yi. To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Umar M. Sharif fa ya zama ɗan Hadiza Gabon, cewarta, sannan kuma ƙaninta, a wani sabon faifan hira da aka yi da ita da manema labarai. Hadiza Gabon dai a cikin wannan hira ta bayyana wa duniya kan cewa ta girmi Umar M. Sharif, saboda haka ta kira shi da ɗanta da kuma ƙaninta, saboda shi ɗan Kannywood ne, so za ta iya kiransa da ɗan uwa. Wanda inda mai tambayanta take tambaya kan cewa shin ana maganan cewa Hadiza Gabon na da girman kai, me gaskiyar magana? Wanda daga nan ne fa Hadiza Gabon ta ce eh mana, tana son girma saboda akwai waɗanda take ce musu yayunta a masana'antar Kannywood. Haka zalika ita ma tunda ta girmi wasu ƙannanta, dole su ce mata yaya. Da sauran wasu maganganu dai, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mini subscribe.
Amma dai Umar ɗa ne a wurina, ƙanina ne kuma.
Da kika kawo maganar ɗa ne, ƙani and the rest, duk a cikin duddubawa da na yi, an ce kin fiye son girma, Anty Hadiza.
Waye baya son girma? Waye baya son girma? So yanzu misali, saboda ka ce kana da girma, kana so a mutunta ka, shine kayi kuskure? So yanzu if I was loose fa, if kowa zai iya zuwa ya yi min rashin mutunci ko rashin kunya ko wani abu, sai a ce daidai ne? Ni ina ga kamar in Allah ya yi maka daraja, ya kamata ka daraja kanka. So ba laifi bane ba idan har na ce wane kanina ne, ko akwai waɗanda nake kiran yayyina a wannan sana'ar. Akwai waɗanda sannan kuma in kana ƙasa da ni, na girme ka, dole ka ce mini abin nan. Kuma a girme na girme Umar, idan na ce Umar ƙanina ne ko ɗa ne a wurina, ba laifi bane.
A'a, ba komi bane.
To shine.
To masu kallo, kun dai ji, ba wai a'a san girma ne da ita ba. Kai ma kanka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine cikakken bayani kan kama Hamdiyya Sharif da ake zargin gwamnatin Sokoto ta yi. An ɗauko magana a TikTok a halin yanzu, abin da yake trending kenan. Wannan baiwar Allah dai mai suna Hamdiyya Sharif ta je wani ƙauye inda ta yi faifan bidiyo, sannan kuma ta kira gwamnan ga jihar da akan a zo a duba halin da waɗannan mutane suke ciki. 'Yan ta'adda sun matsa musu da sauran wasu abubuwa dai da ke ta faruwa, wanda hakan ya saka aka zo domin a kawo ɗauki. Lallai Hamdiyya Sharif ta yi jan wuyanci, domin kuwa ta fito ta yi addressing ɗin gwamnan jihar Sokoto, inda ta kira shi da akan ya kamata ya zo ya duba halin da waɗannan mutane suke ciki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Alaikum. Wato kwana biyu na so na tofa albarkacin bakina akan case ɗin wannan baiwar Allah Hamdiya, 'yar asalin jihar Sokoto, wanda ta ja hankalin mai girma gwamnan jihar Sokoto da wani irin salo wanda a addiniyance da zamanance da duniyance da hankalce salo ne wanda yake salo ne na daidai da kuma ya cancanta a ce an ja hankalin duk wani wanda ya nemi amanar al'umma aka danka mashi. Duk wanda kaga ya soki wannan salo da wannan yarinya ta ja hankalin mai girma gwamna, is either mutum ne mai gurɓataccen zuciya, ko kuma azzalimi, ko kuma mai goya wa azzalumai baya, ko kuma ɗan abiyarima a sha kiɗan azzalumai. Alhamdulillahi, bayanan da muke samu akan wannan yarinya, wato bayan ta yi wannan bidiyo an kama ta, an gurfanar da ita gaban alkali, alkali ya ba da belinta, ta koma gidan kakarta tana zaune. Wata rana ta fita za ta amso cajin wayanta, wasu unknown mutane suka kama ta, suka bubbuge ta a kafa da hannu da jiki, suka sa ta a keke napep, suka kai ta wani waje suka yashar, wanda a nan dai aka ɗauke ta aka kai ta asibiti, wanda yanzu haka ana nan ana kula da lafiyarta. Daidai wannan gaba, abin da nake so na ja hankalin 'yan uwana Sakkwatawa shine gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗa da bakinta ba ne, amma akwai abin da ake cewa lisanul hal. Looking at the aikin da aka yi, the best interpretation ko kuma the least interpretation da zaka bashi shine, wato the so-called mutuncin gwamna shine sama, ya fi kima da daraja sama da rayukan al'ummar jihar Sokoto gabaki ɗaya. Wannan shine the least interpretation da zaka ba wannan aikin. Mai girma gwamna ya manta cewa wato duk wani abin da yake takama da shi, da duk wata abin da yake ganin yayi achieving a rayuwa, da duk wata izza da fusgan kai da giyan mulki da take ɗibansa, Al'ummar jihar Sokoto da jihar Sokoto su ne suka yi masa riga, suka yi masa wando. Wato in aka cire Sokoto da al'ummar jihar Sokoto, shi ɗin ba kowa ba ne. In ban da ma yanayi da muka tsinci kanmu a irin wannan mahaukaciyar siyasa, waɗanda ke riƙe da madafin iko a jihar Sokoto, wallahi in qualities za a duba, ko kansila ba za su riƙe ba. Shi yasa a daidai wannan gaba nake kira zuwa ga matasa na jihar Sokoto, gurguzun matasa na jihar Sokoto, wanda lallai ku sani wannan rayuwarku ce da ta iyayenku da ta 'yan uwanku da ta 'ya'yanku ake ta gayyara ta. Domin da irin wannan salon da ake gudanar da jihar Sokoto da sauran jihohinmu, in shekarun Annabi Nuhu za a yi, babu abin da zai canza. Wannan halin ƙangi da al'umma suka tsinci kansu, babu abin da zai canza, saboda siyasa ce kawai ake yi ta tumasanci, ta rashin hankali, ta bautar da al'umma. Don irin abubuwan da ake yi a wannan ɓarayin, kai daga gani kai kasan kawai bauta ce kawai ake bautar da mutane da sunan demokuraɗiyya ko wani abu makamancin haka. Saboda haka matasa, lallai ku tashi ku zage dantse. Lallai wannan jiha taku ce, iyayenku ne, garinku ne, al'ummarku ne, 'ya'yanku ne, gobanku ne. Ku ne ya kamata a ce kun tashi kun yi tsayuwan tsayin daka, kun fito da jagorori wanda za su inganta rayuwarku ta kowane irin fanni, ta inganta rayuwar iyayenku da na 'yan uwanku da kowa naku da garinku da duk wani wanda kuke takama da shi, wanda kuke alfahari da shi. Kuma ita wannan baiwar Allah, muna roƙon Allah Ta'ala ya bata mafita, ya bata kariya. Shi kuma mai girma gwamna, idan wannan al'amari daga gare shi yake, lallai ya sani wannan kuskure ne, kuma wannan kuskuren zai sa shi ya cizi ɗan yatsa ko ba daɗe ko ba jima, domin ba haka ake jagoranci ba. Komai da ka gan shi, it has a price. Bayan da za a ce ka jagoranci mutane ko kai a kaddara abin da yarinyar ta faɗa ma ba haka ba ne. Dole shi shugaba mutum ne wanda ana son a same shi mai juriya, mai haƙuri, mai kau da kai, mai ƙoƙarin inganta rayuwar waɗanda yake mulka, ba irin wannan mulkin gurguzu, mulkin kama karya ba. Allah Ta'ala ya mana jagora.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Umar M. Sharif ya zama ɗan Hadiza Gabon, inda ta bayyana haka a wani hira da aka gudanar da manema labarai, inda ta ce Umar M. Sharif ɗanta ne sannan kuma ƙaninta ne. Inda mai neman labaran ta ƙara tabbaya ta kan cewa yaya kuma ake cewa tana da girman kai, inda Hadiza Gabon ta ce ƙwarai tana son girma saboda ita ma tana kiran wasu yayinta a masana'antar Kannywood, kamar yadda kuka gani. Kana daga nan kuma kun ji cikakken bayani kan kama Hamdiya Sharif da ake zargin gwamnatin Sokoto ta yi, inda a halin yanzu aka yi ta caccakan gwamnatin Sokoto a TikTok saboda wannan abun da ya faru, inda aka yi alawade da wannan abu da sauran bayanai da kuka ji inda ainihin abun ya faru ya samo asali. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.